Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. A zuri'anmu kashi na 43. Kar ki matso kusa da ni, kin cuce ni anti, kin cuce ni. Wallahi ba zan taɓa yafe miki ba. Zara ta ƙara maganar tana sakin wani raunataccen kuka. Kallonta Anti Khadijan ta dinga yi, ta taɓa baki tana girgiza ƙugu ta ce, "Na cuce ki fa kika ce Zara, na cuce ki a ina? Ni na saka ki? Dole na yi miki?" Zara bata iya cewa komai ba sai kuka kawai take. Anti Khadija ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ai ni ban cuce ki ba, duk abin da na yi saboda ke na yi sa, saboda ina son na taimake ki ne. Don haka mutuwar aurenki ba laifi ba ne, sakacinki ne ya janyo miki." Ta ƙara maganar tana zabga mata wata uwar harara, can kuma ta juya ta fice daga ɗakin rai ɓace. Jalewa a ƙasa Zara ta yi tana ci gaba da kukanta. Ta yi da na sanin yarda da maganganun Anti Khadija, ta yi da na sanin biye mata. Da duk hakan bata faru da ita ba. Da Nur bata mutu ba, da Abdulsamad bai sake ta ba, da a ce ta ɗauki duk maganganun da Umma take faɗa mata. Da yanzu tana zaune gidan mijinta cikin kwanciyar hankali. Ta sake fashewa da wani sabon kukan tana ɗora kanta gefen gado. Bayan sallar isha'i ne suna zaune a falon wanda suka haɗa da Abba, Papa, Sultan, Hamid, Ali, Dadi, Mama da Hajiya Babba. Atta da kuma Abdulsamad. Fafa ya kalli Abdulsamad jin bai ce kuma bai ce, "Abdulsamad, muna jin ka." Jiya zuciya sauke yana kallon su ɗaya bayan ɗaya, can kuma ya ɗan yi numfasa kafin ya fara magana cikin nutsuwa. "Na rasa ta inda zan fara, na rasa me zan yi, na rasa da wani ido zan kalle ku duka." Da ɗan mamaki Fafa ya ce, "Me ya faru Abdulsamad, wani abin aka yi?" Shiru ya ɗan yi kamar mai tunani, can kuma girgiza kansa murya a can sanyaye ya ce, "Komai ma ya faru Papa, na yi laifi, laifin da ban gane girmansa ba sai daga baya. Laifin da ya zama sanadiyar saka dangina cikin matsala, na yi kuskure, na rasa ta ina zan fara gyara shi." Ya ɗan yi shiru yana sauke numfashi. Su dai babu wanda ya ce masa komai, cikinsu sai kallonsa suke. "Na sani ba lallai ku gane abin da nake nufi ba. Ina magana ne akan auren da na yi. Duk abin da ya faru ya faru ne dalilin auren da na yi. Tabbas duk abin da babba ya hango, yaro ko ya hau saman dutse ba zai hango shi ba. Ban kyauta ba, na karya doka da tunanin cewa auren dangi tamkar take haƙƙi ne. Ban nemi shawarar kowa ba, ban yi tunanin abin da hakan zai jawo ba, ban yi aiki irin na masu hankali ba. Kawai na yi abu daidai da son zuciyata, na auri wadda nake so, ganin ita nake so, ita ce zan rayu da ita, ita ce za ta haifa min 'ya'ya mu yi rayuwa irin wadda na shirya. Amma abin da na kasa ganewa shine aibin da ke cikin bijirewa iyaye." Waye da maganar sa ya ɗan gyara zaman sa yana mai da idanunsa kan Hajiya Babba sosai ya ci gaba da cewa, "Hajiya Babba, ban kyauta ba, na bijire miki, na yi ba daidai ba, ban ɗauki shawarar ki ba. Ban ma baki wannan damar ba, na sani duk abin da ya faru ya faru ne dalilin bijire miki da na yi, dan Allah dan Annabi ki yafe min." Ƙara maganar yana sunkuyar da kansa. Idanunsa suka cicciko kamar mai shirin yin kuka. Dafa shi Abba yayi a sanye ce, "Abdul, me ya faru? Menene haɗin aurenka da abubuwan da suka faru?" Kallon Abba yayi da jajayen idanunsa sai kuma girgiza kansa murya a sarƙe ya ce, "Abba, komai ya faru ne sanadiyar aurena. Zara ita ce wadda ta fitar da hotuna Nana. Daman kowa ya san da wannan. Ita ce wadda ta fara tarwatsa rayuwar yarinyar har ta kai ga ta samu ciwon zuciya. Sannan da ban auri Zara ba, da ƴar uwarta bata ga Safwan ba, kuma da Safwan bai auri Siyama ba. Da bai rasu ba Abba, domin Siyama ita ce wadda ta shafa masa cutar HIV ɗin da ta yi ajalinsa." A firgice duk suka dinga kallon sa. Hajiya Babba da tun da ya fara magana bata ce komai ba ta gyara zaman ta murya a dake ta ce, "Siyama kuma?" Kallonta Abdulsamad yayi kafin ya gyaɗa mata kai ya ci gaba da cewa, "I Hajiya, ita ce. Safwan ya faɗa min komai, ya kuma nuna min komai. Siyama ita ce take ɗauke da cutar sannan ita ta shafa masa. Wannan dalilin ya sanya ya saki Haule gudun kada ta kamu da wannan cutar ita ma. Hajiya, na yi kuskure, duk abin da Safwan ya yi bai shi da laifi domin da bai ga na yi ba shi ma ba zai yi ba. Da bai ga na auri Zara ba, ba zai taɓa cewa zai auri Siyama ba. Da ba ma zai ganta ba. Sun asirce shi ne ita da mahaifiyarta domin kawai ya bijire muku. Duk abin da Safwan ya yi ba shi da laifi." Babu wanda iya cewa komai a cikinsu. Atta kuwa tuni ta fara kuka tana girgiza kanta. Ajiyar zuciya Abba ya sauke jikinsa duk a sanye. "Ka daina faɗin haka Abdul. Duk abin da ya faru ba laifinka ba ne, ƙaddara ce, ita kuma ƙaddara ba a iya guje mata. Haka Allah ya tsara, babu yanda za mu iya." Girgiza kai Abdulsamad yayi ya ce, "A'a Abba, wannan ganganci sakaci na ne. Wannan shine dalilin da ya sanya Allah ya jarabce ni. Abba, na muku ba daidai ba. Na rusa muku dangi da abin da kuka daɗe kuna ginawa. Amma duk da haka ba ku ce min komai ba, ba ku yi fushi da ni ba. Kun ci gaba da zama da ni kamar ma babu abin da ya faru.
Me yasa, Abba? Saboda mun san wata rana dole zaka gane gaskiya kamar dai yau ɗin nan. Papa ya bashi amsa kai tsaye, idanunsa zube a kansa. Juyawa Abdulsamad ya kalle shi, sai kuma ya jinjina kansa ya ce, "Haka ne, cikin ikon Allah gashi na gane gaskiya. Da haka zan yi duk mai yiwuwa wajen ganin na gyara abin da na ɓata. Zan karɓi abin da yake nawa, zan ɗauki girman da Allah ya bani, ba zan sake aikata irin abin da na aikata ba har abada." Murmushin jin daɗi Abba ya zuciyarsa wasai, dan daman ya san dole wata rana sai Abdulsamad ya gane abin da ya yi, kuma ya karɓi laifinsa, duk da bai yi tunanin abin nan kusa ba. Ita kanta Hajiya Babba zuciyarta ta fara sanyaya. Takaicinta ya fara raguwa, duk da daman ita bata taɓa riƙe shi a ranta ba. Ganin babu wanda ya ce wani abu ya sanya ya ci gaba da cewa, "Na rabu da Zara ba don na tozarta ta ba, sai dai ba zan iya ci gaba da zama da ita a haka ba. Zan zauna da Nana, zan kula da rayuwarta, ba zan taɓa bari wani abu ya same ta ba insha Allah." Da mungun mamaki duk suke kallon sa. "Akan me ka sake ta?" Ya tsinkayi murya Hajiya Babba tana tambayar sa. Sosai ya ji sanyi a ransa jin yadda ta yi masa maganar. Ya numfasa kafin ya ce, "Saboda ba zan iya ci gaba da zama da ita ba Hajiya. Zara ta kashe min Nur, ita ce wadda ta saka guba a cikin abinci da sunan ke za ta kawo wa. Sai kuma Nuriya ta fara cin abincin wanda ya yi sanadiyar rasa rayuwarta. Da haka ba zan zauna da ita ba, ba zan iya ci gaba da kallonta da igiyar aurena ba. Dole na rabu da ita." Salati da sallalami aka fara a falon, kowa na faɗa abin da ke ransa. Shi dai bai iya cewa komai ba, ya sunkuyar da kansa cikin kuka. Adda ta ce, "Ma wannan yarinya ba za mu yafe mata ba, saboda mugunta shine har za ta iya zuba guba a abinci? Na shiga uku na, wace irin rayuwa ce muke ciki ne? Me yasa mutane ba sa ɗaukar ran mutum a bakin komai?" Babu wanda ya ce wani abu, ta ci gaba da kukanta tana maganganunta. Tan dai Hajiya Babba ta ce, "Ya isa haka, ku bar aibata ta, ni na yafe mata. Idan tana sane ta yi, Allah ya shirye ta. Kuma cikin rashin sani ta aiko, to Ubangiji ya yafe mana baki ɗaya. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyoyinmu." Da amin Abdulsamad ya amsa. Papa ya ce, "Amin. Dan Allah a bar wannan maganar a nan, duk abin da ya wuce a bar shi ya wuce ɗin. Tunda har ya sake ta, to kar a sake tada maganar. Ita kuma waccan da zarar ta gama takabarta za a sallame ta tafi gida. Dama ba wani abu ya sanya muke ƙin auren bare ba. Muna ƙi ne saboda irin haka. Baka san wa zaka je ka auro ba. Idan ma ka yaba da halayenta, to baka san su wane danginta ba. Dole shi kuma kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Duk halin kirkinta za a iya jan ra'ayinta. Da haka ya sanya muke zaɓa muku mata a cikin dangi inda aka san su wane iyayenta da kuma ahalinta. Ba wai muna yi ba ne saboda mu cutar da ku, mu a ganin mu gata muke muku a matsayin ku na 'ya'yanmu. Don haka don Allah don Annabi ku zama masu biyayya, su iyaye ba a ja da su. Ko da abin da suka ce ba bai maka ba, to ka yi musu biyayya, tabbas za ka ga ribar hakan. Bijire musu babu abin da zai jawo sai da na sani. Don haka ku kiyaye." Jinjina kai kawai suka yi kafin su amsa masa da insha Allah. Abba ya gyaɗa kansa cike da gamsuwa ya ce, "Wannan haka yake, Allah ya ci gaba da haɗa kanmu, ya ba mu ikon yi wa iyayenmu biyayya, ya ji ƙan magabatanmu da kuma yaranmu. Allah ya ji ƙan yaya, Allah ya ji ƙan Safwan, Allah ya ji ƙan Fatima, ya gafarta musu, ya sanya Annabi ya san da zuwansu, mu kuma Allah ya sanya mu cika da imani. Da mu da sauran al'ummar musulmai. Allah ya sanya mu mutu muna masu ambaton sunan Allah." Da amin duk suka amsa, suka ɗan yi shiru kafin kowa ya fara tashi yana tafiya ɗaya bayan ɗaya. Sai da ya rage kowa ya fita sannan ya tashi ya koma kusa da Hajiya Babba ya zauna ƙasan kujerar da take, cikin sanyin murya ya ce, "Mama." Yanda ya faɗi sunan nata ya sanya ta kallon sa, bai ce komai bai ɗora kansa akan cinyarta, lokaci ɗaya ya saki wani kuka mara sauti. Shiru Hajiya Babba ta yi tana sauraron sa. Ko da wasa ba ta son abin da zai ɓata ransa. Tun yana ƙarami Allah ya ɗora mata ƙaunarsa, kaf cikin 'ya'yanta ta fi son sa, daga shi sai Safwan. Ba ta son abin da zai saka su a damuwa, yanzu nan ita ma hankalinta zai tashi. Ta ɗan sauke numfashi, murya a nutse ta ce, "Menene haka?" Ci gaba yayi da kukansa. Ta girgiza kanta ta ce, "Arɗo." Da sauri ya ɗago kansa, rabon da ya ji ta kira shi da sunan har ya manta. Hannunta ta buɗe, yayi saurin tashi daga ƙasan ya koma kan kujerar. Ya zauna yana shigewa jikinta. Wata ɓoye ajiyar zuciya Hajiya Babba ta sauke. Ta sanya hannunta na dama tana shafa sumar kansa a hankali. Tun yana kuka har sai da yayi shiru dan kansa ya koma ya sauke ajiyar zuciya. Gaba ɗaya sai ya ji damuwarsa ta kau. Ya ji ya daina jin abin da ya tokare masa a ƙirji. Ya ji nutsuwar da ya rasa tana dawowa a hankali. Sun ɗauki lokaci mai tsayi a haka har sai da ta ji yayi shiru sannan ta ɗago kansa tana kallon sa ta ce, "Kai yaushe zaka girma?" Sake maƙe kansa yayi a jikinta yana murmushi, ta girgiza kanta kafin ta ce, "Allah ya shirye ka." A zuciya ya amsa da amin, a fili kuma ya ɗan yi murmushi. Bai bar apartment ɗin Hajiya Babba sai wajen ƙarfe 10 na dare. Shi ma ita ta kore shi ta ce masa bacci za ta yi. Bayan ya gama yi mata hira.
Kai tsaye kuma apartment ɗinsa ya nufa. Ko da ya shiga bai samu kowa a ƙasan ba, don haka ya haye sama kai tsaye. Ɗakinsa ya murɗa ya shiga. Ya ajiye wayarsa akan gado sannan ya nufi toilet. Wanka ya shirya cikin kayan baccinsa na kamfanin Gucci, sai kuma zuba ƙamshi. Ya ɗauki wayarsa ya fice daga ɗakin. Ɗakin ta ya murɗa ya shiga, zaune ya hange ta can tsakiyar gado sai danna wayarta take a hankali. Ya ɗan saki murmushi sannan ya ƙarasa ciki. A gefen gadon ya zauna yana kallon ta. Ta ƙi yarda ta kalli inda yake, fuskar ta a ɗaure. Girgiza kansa yayi sannan ya hau kan gadon ya zauna gefen ta, ya zare wayar daga hannunta yana cewa, "Wane ya taɓa min Nana ta?" Wani irin kallo ta yi masa, sai kuma ta ɗauke kanta tana tura baki. Ya jawo ta jikinsa yana murmushi ya ce, "I'm sorry, kin ji? Me na yi? Ni ka sake ni wallahi." Maganar kamar za ta fashe da kuka. Bai saurare ta ba, ya sake matse ta a jikinsa yana shafa dogon gashin kanta a hankali. Ƙoƙarin ƙwace kanta ta fara yi, muryarta a sanye ta ce, "Ni ka bar ni, na ce bana so." Around 2 a.m. ta buɗe idanunta, lokaci ɗaya kuma ta tashi ta zaune tana ƙarewa ɗakin kallo. Gaba ɗaya jikinta ciwo yake, ga wani irin zazzaɓi mai ratsa ƙashi da take ji. Ta ɗan kalle shi ganin baccinsa yake hankali kwance. Yaye duvet ɗin jikinta ta yi ta sauka daga kan gadon. Ta zuga slippers ɗin da ke gaban gadon sannan ta nufi bayi a sanyaye. Bata jima ba ta dawo ta kwanta. Ta dinga juyi don sam ta kasa baccin. Daga ƙarshe ta saka kuka tana rufe idanunta. Shashshekar kukanta ce ta tashe shi daga bacci. Ya tashi zaune ya kunna haske sosai yana kallon ta. Kuka take sosai idanunta a rufe. Ya jawo ta jikinsa da mamaki ya ce, "Nana, menene?" Ta bashi amsa ba sai ci gaba da kukanta da take yi. Ya kai hannunsa wuyanta ya ji wani irin zafi. Sake kallon ƙaramar fuskar ta yi ya ce, "Wani abin ne ke miki ciwo?" Girgiza masa kai ta yi a hankali ta ce, "Ni gida zan je, ka kai ni wajen Abbana." Girgiza kansa ya dan ya san so take kawai ta ɗaga masa hankali. Ya kwantar da muryarsa ya ce, "To zan kai ki, yanzu ki kwanta." Ana maganar yana nuna mata gefen gadon. Maƙala kafaɗa ta yi tana sake sakin wani sabon kukan. Yayi shiru yana kallon ta. Sun fi 20 minutes haka kafin ya janye ta daga jikinsa ya tashi ya fice daga ɗakin. Bai jima ba ya dawo hannunsa riƙe da injection. Ya ajiye kan drawer sannan ya hau kan gadon yana kallon ta ganin yadda ta rufe fuskarta da hannayenta tana kuka. Ya girgiza kansa kafin ya ce, "Nana." Kallonsa ta yi sai kuma ta ci gaba da kukanta. Ya jawo ta jikinsa ya ɗora ta kan cinyarsa a sanye ce, "Abba kike so ki gani?" Gyaɗa masa kai ta yi ya ce, "To me zai yi miki?" Cikin shekar kuka ta ce, "Magani zai bani, bayana ciwo yake min kuma." "Kuma me?" Ya ce yana janyo syringe ɗin. Kwaɓa fuska ta yi ta ce, "Kuma yunwa nake ji, cikina ciwo yake min sosai." Jinjina kansa yayi ya ce, "To ha bakin ki kiga." Yayi maganar yana kallon ta. Tura baki ta yi ta ce, "Ni bana so Allah." Shi kawai ya ce, "Babu abin da zan miki fa." Shiru tai tana kallon sa, can kuma ta buɗe bakin nata. Hankali ya ɗora nasa a bakin ta yi saurin rufe idanunta. Da dabara ya janye rigar jikinta ya saita syringe ɗin sannan ya yi mata allurar. Kuka ta saki tana janye bakinta, yayi saurin rungume ta yana murmushi. "Uncle, zafi," ta faɗa cikin kuka. Shafa bayan ta yi ya ce, "Sorry ‘yar albarka." Ci gaba ta yi da kukanta, can kuma bacci ya ɗauke ta. Ita kansa ya yi sannan ya fara ƙoƙarin kwantar da ita. Ta riƙe gefen rigarsa idanunta a rufe ta ce, "Uncle, ka bar ni." Sam bai gane abin da take nufi ba, don haka ya ƙara ƙoƙarin kwantar da ita. Ta saki kuka tana ƙanƙame shi. "Na barki a jikina?" ya tambaye ta a hankali. Gyaɗa masa kai ta yi har sannan idanunta a rufe. Ya girgiza kansa don ya san halin rigimar. Ya maida ita jikinsa ya kwantar da ita. Ya jingina da jikin gadon ya lumshe idanunsa. Sai da aka fara kiraye-kirayen sallah asuba sannan ya kwantar da ita. Ya rufe ta da duvet ya tashi ya shiga toilet. It has been a while da rabuwarsu da Zara. Gaba ɗaya tattara lamarinta ya mayar gefe. Duk da tana yawan faɗo masa a rai, amma sam baya bari tunaninta yi tasiri cikin zuciyarsa. A yanzu babu wanda yake son ganin fara'arta sama da Nana. In dai yana gida to tana maƙale da shi. Baya taɓa barinta ta huta sai dai idan ya fita. Sannan ita ma take zuwa wajen Amma. Gaba ɗaya gidan ya dawo kamar yadda yake da, kowa sai harkokinsa yake. Siyama da Haula ne kawai har sannan ba su saki ransu ba. A ɓangaren Zara ma ta fawwala wa Allah komai tun bayan ciwon da ta yi wanda har sai da ta kwanta da asibiti. Umma ta dinga yi mata addu'o'i a ruwa tana bata tana sha. A hankali ta fara rage damuwar da take. Har zama take hira tare da 'yan uwanta, banda Anti Khadija wadda ko kallon inda take bata yi. Ita ma bata shiga harkar ta ba. Don gaba ɗaya hankalinta na kan auren da za ta yi da Malam Garba. Sai ta fara daina son sa, sai rana ɗaya ta birkice ko bacci ta ƙi har sai an kira shi. Duk yanda Umma ke ƙiyayyar auren nan haka ta haƙura ta rabu da su akan a gama magana. Ranar wata Juma'a misalin ƙarfe 10 na safe shigo ɗakin. Sai yake da dakakkiyar shadda Madam Gezna nude colour, ɗinkin jamfa da babbar riga, sai zuba ƙamshi yake. Gaba ɗaya ya zama kamar ba shi ba. Ya ƙara girma da haiba, kana ganin sa kaga babban mutum. Girgiza kansa yayi ganin har sannan tana kwance tana bacci. Ya ƙarasa ciki ya taɓa ta a hankali ya ce, "Nana." Kasancewar ba ta da nauyin bacci ya sanya ta buɗe idanunta. Ta tashi zaune tana murza idanunta. Ta zama wata babba da ita kamar ba Nana ba.
Ta yi ƙiba, ta ƙara haske, har wani ja fatar ta take. "Ba za ki tashi haka nan ba?" Abdulsamad ya tambaye ta yana murmushi. Lankwabar da kai ta yi ta ce, "Uncle, ina za ka je to?" Murmushi ya dan daman ya san sai ta tambaye shi. Ya ja dogon hancinta kafin ya ce, "Zan je Abuja ne, amma an jima zan dawo, kin ji?" Shiru ta yi kamar mai tunani. Ya zauna kusa da ita ya kamo hannunta ya ce, "I promise fa yau zan dawo." Gyaɗa kanta ta yi a sanye ta ce, "Tom, ni ma zan je wajen Amma." Murmushi ya ce, "Na ji, amma ba na son yawo, ki zauna waje ɗaya." "To" kawai ta ce, ta sauka daga kan gadon ta nufi. Ya zauna har ta fito daga wankan, ta buɗe press ɗinta ta zawo ta shela abaya sea green ta saka. Kasancewar yadin yana da santsi ya sanya duk motsin da ta yi sai jikinta ya amsa. Ta ƙarasa gaban madubi ta fara shafa mai. Ji ta an rungume ta ta baya. Ta soka numfashi tana kallon su ta madubi ta ce, "Uncle." Bai ce kuma bai fara ƙoƙarin jiyo. Saurin girgiza masa kai ta yi ta ce, "Uncle, ba fita za ka yi ba?" Gyaɗa mata kai ya ce, "I, ai sai an jima flight ɗin zai tashi, zo ki ji." Shiru ta yi tana kallon sa, ya ɗan haɗa rai fuska ya ce, "Baki ji ba?" Sauke idanunta ƙasa ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Dan Allah uncle, ka yi haƙuri, wallahi ba ni da lafiya." Ƙara maganar tana rarrau da idanu. Shiru yana kallon ta, can kuma ya ɗaga kansa ya ce, "Okay, sai na dawo." "A dawo lafiya, Allah ya tsare," ta ce a sanye. Da amin ya amsa sannan ya fice daga ɗakin. Nana ta sauke ajiyar zuciya tana dafa ƙirjinta. A 'yan kwanakin nan har tsoro lamarinsa yake bata. Ta ƙarasa shiryawa a gurguje ta bar gidan ita ma. Tana zuwa ta samu Amma zaune a falo ita da Haule. Ta zauna bayan ta gaida su. "Amma, me kuka dafa?" Ranar ta Amma ta yi sannan ta ce, "Me zaki yi da abin da muka dafa?" Langwabar da kai Nana ta ce, "Yunwa nake ji amma." "Ke baki girki ba?" "Na yi, bana ci," ta amsa tana ƙoƙarin kwanciya. Ɗauke kai Amma ta ce, "Ki je kicin, akwai abinci." Ƙarasa kwanciya ta yi sannan ta ce, "To, bari na tashi." Ita dai Amma bata sake bi ta kanta ba, suka ci gaba da maganar su da Haule. Bayan an sauko daga sallar Juma'a, suka je apartment ɗin Hajiya Babba, gaba ɗayansu suka haɗu. Amra, Haule, Hamida, Maimun sai kuma Nana. Su duk suna da ciki, Nana ce kawai babu. Duk wanda ta kalla a cikin sai ta fara dariya. Maimun da Amra ne kawai ke biye mata. Su kuwa sauran sai kallo da ido. Wajejen ƙarfe 3 na rana, Atta ta fito falo ta zauna suna hira. Ko da aka kawo abinci, Maimun ce ta zubawa kowa. Nana ta dinga kallon abincin sai kuma ta ajiye. Tun safen babu abin da ta ci. Atta ta dinga kallon ta sai kuma ta ce, "Ke ba za ki ci abincin ba?" "Na ƙoshi," amsa tana ɗauke kai. Taɓa baki Atta ce ta ce, "To kar ki ci ɗin, shi mijin naki idan ya dawo sai na faɗa masa. Ni babu wana ba zai zo ya ce na barki da yunwa ba." Tura baki Nana ta yi, Hajiya Babba da ta zo falon sannan ta kalle su ta ce, "Menene? Wai ba za ta ci abinci ba? Salon mijinta ya zo ya ci yana yi mana rashin ɗa'a." Da ɗan mamaki Hajiya Babba ta dinga kallon ta, can kuma ta ce, "Na ɗauki abinci ki ci." Kasa ciya komai ta yi, ta ɗauki plate ɗin jollof rice ɗin wadda ta sha kayan haɗi ta fara ci a hankali. Ko loma huɗu ba ta yi ba, ta ajiye spoon ɗin tana yamutsa fuska. Hajiya Babba da ke lura da ita tun ɗazu ta ce, "Menene?" Girgiza kanta ta yi ta buɗe bakinta da niyyar yin magana sai ta fara amai. Durƙushewa ta yi a wajen tana kwarara amai kamar za ta amayar da kayan cikinta. Hajiya Babba ta taso ta riƙe ta, Adda kuwa tsayawa ta yi a wajen tana kallon ta. Duk suka yi shiru. Sai da ta gama sannan Hajiya Babba ta sanya ta tashi ta raka ta ciki. Mai aiki ta gyara wajen, ko da ta shiga ɗakin ban ɗaki ta wuce ta zara kayan jikinta ta yi wanka. Bayan ta fito ta zauna gefen gadon tana jiran Hajiya Babba ta dawo. Da Hajiya Babba ta dawo samun ta ta yi bacci a wajen. Ta girgiza kanta sannan ta ƙarasa ta rufe ta da duvet ta ƙaro gudun AC sannan ta ajiye rigar ta juya ta fice daga ɗaki. Da Hajiya Babba ta dawo ƙasan zaune ta same su sun yi shiru suna sauraron Atta da ke faman magana. Tana ganin ta ta ce, "Khadija, me ya sami yarinyar nan ne?" Sai da Hajiya Babba ta zauna sannan ta ce, "Ba komai Atta, maybe ta ci abin da bata so ne. Tana sama." Shiru Atta ta yi kamar mai nazari, can kuma ta ce, "To ni dai kada mijinta ya dawo ya ganta a yanzu sai ya ce na barta da yunwa. Gwara ta zo ta faɗi abin da take so a dafa mata ta ci ko dan Allah." Girgiza kai Hajiya Babba ta yi kafin ta ce, "A'a Atta, kawai rabu da ita." Ta baki Atta ta yi sannan ta mai da idanunta kan su Maimun ta ce, "Ina faɗa muku." Bai dawo gidan ba sai bayan sallar isha'i. Kai tsaye kuma apartment ɗinsa ya shiga. Yi wanka sannan ya fito ya nufi apartment ɗin Hajiya Babba. Ko da ya shiga zaune ya same su a falo suna hira. Ya ƙarasa ciki bayan sallama ƙasa-ƙasa ya zauna kan sofa. Shi Aliyu ya ce, "Budi, sai yanzu?" Furzar da iska ya daga bakinsa kafin ya ce, "Na gaji wallahi. Da kwana zan yi, to ina son gobe na je gurin can da wuri. 'Cause nan da 2 days nake son komawa." "A haba dai, 2 days bai yi wuri ba?" Wani kallon sheƙeƙe Abdulsamad ya yi masa sai kuma ya ɗauki kansa. Da yake baka san abubuwan da ke gabana ba. Ina Hajiya? Kafin ya magana ta fito daga kicin, hannunta riƙe da ƙaramin bowl. Ta ƙaraso falon ta zauna kan sofa sannan ta ce, "Kiran me ake yi?" Langwabar da kansa yana murmushi ya ce, "Kawai na zo ne na gaishe ki kuma sai na ga ban ganki." Jinjina kanta kawai ta yi sai kuma ta kalli Maimun da ke gyangyaɗi ta ce, "Ali, ka raka yarinyar nan gida ko ta shiga ciki ta kwanta." Sai a sannan Ali ya kalle ta, baccinta take a zaune hankali kwance, ya girgiza kansa sannan ya ce, "To Hajiya." Daga haka ya tashi ya ƙarasa kan kujerar da take. Tashin ta yi sannan ya riƙe hannunta Ya musu sallama sannan ya fice daga falon. Ɗaya bayan ɗaya suka dinga ficewa, ya rage sai Abdulsamad kawai zaune. Hajja Babba ta kalle shi ta ce, "Yaushe zaka tafi?" "Da Sunday nake so." Shu dai tana tunani kafin ta ce, "Har da Nana zaka tafi?" Gyaɗa mata kai ya ce, "I, insha Allah, kin ga tana zuwa school ai." "To, Allah ya kai mu lafiya," ta ce tana ɗaukan spoon ɗin da ke cikin naman. Da amin ya amsa sannan ya tashi ya ce, "Sai da safe." Ita yarinyar fa? Da mamaki ya ce, "Tana nan ne?" Kallon hanyar sama ta ce, "Tana can tana kwance." "To," kawai ya ce sannan ya nufi sama. So masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba. Kada a manta da yi mana subscribe da like da comment da kuma sharing zuwa ga abokan arziki.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade